Saba yin shi daman. Wannan na biyu ne kenan wanda ya yi sosai. Wancan ma na 2022 da ya yi sosai, ya baje mutane da yawa. To a yau ma kamar yadda ya saba ko ya baje su. Eh, haka muke so, kuma wannan shine discours kin soji. Eh, to c'est bien. Eh, to yanzu sai mu tafi a bisa kan abin da ya shahi wannan kisa da aka yi na wannan gashi da suna Hassan Nasrullah, wanda shine shugaban 'yan Hezbollah na abin ne Liban, Lebanon. To don kenan an kashe shi. Kun ga Isra'ila, na ce muku ba tsaya ba za su yi. Isra'ila, kamar yadda na ce muku, su yaƙi ne suke yi na addini. Wanda aka ce maka aƙida ce, aƙida waye zai hudda ma ita? Sai Allah. Kuma in an ce maka yaƙin addini ne, ba bari ba za ka yi sai ka mutu a saman shi. Kamar in ka mutu shahada ce kai. Kuma yanda nake gaya muku kullum, ana cewa Amurka ta ɗarme ma Isra'ila gindi. A'a, waɗanda duk ba su fahimci wani komi ba ne. Isra'ila ita take riƙe da Amurka. A nan Amerika baka iya cin zaɓe sai in Isra'ila ta dahwa maka. Kamar yadda na muku bayani, akwai wani lobby da gare su wanda ake ce ma AIPAC. Eh, wanda yake lobby ne mai ƙarfin gaske a nan Amerika, wanda in bai dahwa maka ba, to kai ma daman da kai da zaɓe ka sani. Eh, kuma in hadde da kai da shi kuna huto na huto, wannan AIPAC kin za su ga yadda suka yi suka kawar da kai daga ban ƙasa. Ka kama mini presidentin Amurka nawa aka kawar daga ban ƙasa, nawa aka yi assassinating, nawa aka kashe. Ka ɗauka musu John F. Kennedy da sauransu, ga sunan, da shi da wannan kinshi, brother kinshi, da shi da ɗan uwan shi, ha, Robert Kennedy, wanda ɗan shi a yanzu haka iya ɗan takara, amma yanzu ya goya ma Trump baya. To waɗannan ababe ne waɗanda su ma mu huce su. To don haka Isra'ila, kamar yadda na ce muku, wannan Holy Land da suke cewa abu ne na eschatology, wanda in baka san eschatology ba, ba za ka gane ba abin da Isra'ila take yi a yanzu da abin da su Iran suke yi. Kuma Isra'ila daman Iran ce take so ta shigo yaƙin, tana so Iran ta shigo yaƙi ne, saboda Hezbollah waɗannan proxy kin Iran ne. Kenan daman wancan shugaban ƙasar Iran da aka kashe, kowa ya san su wane ne suka yi, suwa suka kashe shi. Ai crash da aka ce jirgi ya watsi kawai haka, jirgin da suka tayi suno suka tayi, wanda presidentin Iran yake ciki shine ya samu hatsari. Ya aka yi? To wannan duka in ka juya ka juya za ka same su a ciki. To wannan sun fara, sun ce daman za su fara wannan kin abin ne. Kuma ba yau ba suke kashe ma Iran manya-manya daga cikin scientist kinta waɗanda suke kirkiro haraka ta nukiliya da sauransu. Sun yi ta kai hare-hare a bisa kan gurare inda suke harkokinsu na nukiliya da sauransu. Kuma waɗanda gani suke kawai duk yanda za a yi Amerika da su su shigo a hana Iran ta yi wannan nuclear arm kin nan, eh, su yi arm nuclear kin nan. Iran kuma a yanda nake hasashe na, Iran tuni suna da shi, saboda a cikin su aƙida ta 'yan Shi'a akwai wani abu da ake ce ma wata aƙida wadda ake ce ma taƙiyya. Suna da taƙiyya a game da yaƙi. Ba a komi ba 'yan Shi'a suke da taƙiyya, akwai abin da suke da taƙiyya. Kuma taƙiyya akwai ta a cikin addinin Musulunci. Ko zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai taƙiyya, wanda akwai wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da aka same shi ya zo ya taƙiyya da sauransu, manzon Allah ce ko gobe aka same ka aka ce ka zage ni bisa kan kaza don ka kuɓutar da ranka da saura, ai Allah ya san zuciyarka, ya san imaninka, to kawai ka faɗi da abin da suka ce ma ka faɗi, ka faɗi. Da haka akwai taƙiyya a cikin addinin Musulunci, ba daga Shi'a ta huto ba, tun daga zamanin manzon Allah akwai taƙiyya. Kal wani yau an ce taƙiyya sai a ce a 'yan Shi'a su ne suke da taƙiyya. Kuma yaƙi ɗan yaudara ne. Su ma 'yan Shi'a suna da wannan abin eschatology kin na zawwal Mahadi. Mahadin kuma shi Mahadi na 'yan Shi'a daban, na 'yan ahalar sunna daban. Kotakin 'yan Shi'a, Mahadi zuri'a na Fatima ne, amma shi descendant kin Usaini ne. Kotakin 'yan sunna shine descendant kin Hassan, amma shi Mahadin akwai shi. Shi dai descendant kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, zai zo ƙarshen zamani. Mahadi shine zai kasance sun yi intermédiaire entre les petits signes et les grands signes de la fin des temps a cikin eschatology. Kenan Mahadi bayyana shi ita ce za ta fara manyan alamomi na tashin kiyama. Yanzu a haka akwai sojoji na Iran wanda suka tanada da makamai wanda suka tanada, waɗanda an sa musu Mahadi, akwai Alƙudus, akwai kaza.
Missile missile gare su wanda c'est pour libérer donc Jerusalem, wannan Jerusalem. Suna nan sun tanadi wannan saboda wannan yaƙi da za a gwabza wanda ya zo a cikin eschatology. Kirista sun san da shi, Yahuda sun san da wannan yaƙi, duka sun sani. Yahudu wannan ƙasa da na ce muku Holy Land, suna cewa abin da ya kama tun daga Iraq ya tafi Egypt, Palestine, Syria, Liban da wani ɓangare na Sudan, suka ce gaba ɗaya wannan ƙasa mai tsarki ce wanda Annabi Ibrahim ya musu alƙawali kuma wanda Annabi Musa musu alƙawali. Don haka ba za ka hudda ma bai Yahudu daga kanshi. Yahudawa duka a duniya, duk Yahudu na duniya iya ba da kuɗaɗe a game da wani temple da za a yi, wani gida, wani temple da za a yi, gida na ibada, kamar masallaci na ibada nasu wanda aka rushe shi har a karo na biyu aka rushe shi, wanda tun zamanin Annabi Suleiman shi wannan temple kin, wanda ake cewa temple na Solomon. To wannan temple kin na Solomon shine suke nema yanzu su gina. Kuma kowane Yahudi iya contributing a cikin wannan. Duk Yahudu, duk sana'ar da kake, duk karamar sana'ar da za ka yi, sai ka ba da kuɗi a cikin wannan troisième temple kin da za a yi. Le troisième temple yanzu mur kin shi ne da aka rusa shi. Bayan an rusa shi, crusader da suka zo, Kiristoci waɗanda suka zo a lokacin nan suka ƙwace birnin Kudus, suka rusa shi. Da aka rusa shi, yanzu wannan katangal ita ce rabi da ta yi ɓangare wanda take da ɓangare da shi wannan masallaci na Kudus. To wannan nan ne katangar kuke gani suna zawa suna sallah, suna gyaɗa kai, suna gyaɗa kai, suna sa wa'ansu takardu a cikin wa'ansu ƙohohi na wannan doguwar katangal. Ita ce ake cewa mur de lamentation. To wannan troisième temple kin kuma da jassaniya da za su nemo. Jassaniya daga ina ya fito? Daga cikin Suratul Baqara. Suratul Baqara, ai albaqara shine saniya. To ai a lokacin da suka yi, sun yi wani sabo ne da saura, sai Allah ce su je su nemo saniya. To wannan shine jassaniya, kuma da ita ake sacrifice kin kafin ai temple kin. To suna cewa sun samu ma saniyar, yanzu me ya rage? To kuma shi wannan temple kin ba za a yi shi ba sai sun kashe wannan masallaci na Qudus. To a lokacin suna kashe masallacin Qudus, to a lokacin nan duk musulmi kansa zai haɗu na duniya. Tunda ko a yau a tribune kin gashi da suna ONU, Saudi Arabia da duka ƙasashen musulmi sun yi condamner kin wannan hare-hare da Isra'ila take kaiwa a Gaza, wanda take kashe mutane. Kun ga Gaza yanda aka mata, an nike ta hal ƙasa, kuma duk duniya tana kallo, babu wanda ya isa wani abu. A nan a United Nation kin, a ONU kin, shi secretary general kin da ya zo ya tugumi ɗan Isra'ila, wani minista na Isra'ila, a game da abin da suke ci a tsagaita wuta, ya ɗauki takardar ya ciccira, ya ce wannan takardar banza ce fa, tunda su suke riƙe da Amurka fa, Yahudawa. Ba abin da wani ya isa musu. Amurka bata isa ba ta taka ma Isra'ila birki. Wanda zai iya taka musu birki shine kawai sai Allah da ya halicce su, sai ƙarshen duniya ya zo, a lokacin da Annabi Isa alaihi salatu wassalam zai sabka, in ya zo shi zai kawo ƙarshen su, saboda Dujal zai fito. Manya-manyan alamomi na tashin kiyama, wannan su ne abin da ake cewa eschatology kenan. Su da eschatology suke aiki. Kuma su Amurka da suke kama musu, musamman Amurka nan wanda ake cewa evangelist, shine suke cewa valeur judéo-chrétienne. Kuma a Amurka nan ga in kuka ga duka abubuwan su, ko a bisa kan constitution kin America, ai sun yi imani da Allah. Me suke cewa? In God we trust. Sun yi imani da Allah. In God we trust. In ka zo duka, in ka zo office office nasu, zaka isko Bible. Amma mu yanzu ka gani secular namu, les séculaires namu na gida da sauransu, les laïcs, babu ruwansu. In ka taho yanzu les bureau bureau namu ma, da wuya ka ga wani Qur'ani, musamman yan aqidan tamu ta les Français da sauransu da wani mi. To amma nan Amurka, ko da in ka zo house ne aka zaɓe ka, ko aka zaɓe ka a Senate, a Sénat, kowa za a bashi livre de confession kin shi ne ya rantsi. Musulmi su rantse da Qur'ani, Yahuda da Attaura, Kirista da Linjila. Haka suke a nan. Kuma les évangélistes da dama a nan Amurka suna nan waɗanda su ‘yan goyon bayan Yahudu ne. Saboda me suke goyon bayan Yahudu? Saboda suka ce Yahudu c'est le peuple élu de Dieu. They are the chosen people of God. Allah ya zaɓe su. Da haka ko da sun kashe mutane a bar su, a kama musu, saboda Allah ce ba a so su yi hushi. Haka suka wanke musu ƙwaƙwalwa. Kuma sakamakon su za su sa Annabi Isa sabko, saboda in ana wannan bala'in ana sauransu da saura, Annabi Isa zai sabko. Su kuma Kirista, in Annabi Isa ya sabko, akwai wata aƙida tasu da ake cema rapture, ita ce ake cema rupture.
A lokacin da duka wannan tashin hankali zai faru na Armageddon da saura su, Annabi Isa zai sama da su tsakanin sama da ƙasa, in ya so sauran duka a halaka su. Haka yake a cikin aƙidar su. Eh, shine suke cewa rapture, la rupture. Kuma Kirista diya sun yi imani da wannan, sun yi imani da wannan. Kenan su pour anticiper la venue du prophète Isa alaihi salatu wassalam, to kenan dole ne a kawo hargitsi a duniya saboda Annabi Isa ya sabko. Su abin da yasa suke kama ma Yahudi kenan. Kun ga abu ne na addini wanda mutane diya in san addini ba gani za su yi kawai siyasa. Siyasa kadai, in ka je ka karanta science politique, tu peux pas essayer de comprendre ces problèmes. Israël est au centre de la géopolitique mondiale. Et pour comprendre cela, il faut étudier l'eschatologie, que ce soit eschatologie musulmane, chrétienne ou bien gashi da suna judaïque. Dole sai ka karanta su wannan. In baka san su ba, eschatologie kin wannan fashin baki ne kawai zaka riƙa yi na politique politique, wannan matsala ba za ka gane ta ba. Saboda tu peux pas comprendre ya za a ce el karamar ƙasa ta buwayi duniya. Ka san akwai wani al'amari wanda Allah ne so abin ya faru. Kuma Almasihu Dajjal shine su suke jire a matsayin annabi na ƙarshen zamani. Parce que ba su yarda ba da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Da Annabi Isa ya zo suka ce ba su yarda ba da shi. Suka ce ai ba shi ba ne le vrai Messie. Dan haka kawai ba su yarda ba da Annabi Isa. Suna ta cikin jira, hal yanzu annabin ƙarshen zamani bai zo ba. Ba su yarda ba da Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba su yarda ba da Annabi Isa. Suka ce sun kashe shi ma. Wa qawlihim inna qatalna al-masihu Isa ibn Maryama rasulullah. Suka ce da zancen su suka ce sun kashe Annabi Isa rasulullah. Sai Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladzina ikhtalafu fihi lafi shakkin minhu wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu azizan hakima. To dan Allah ya gwada mu da shi Annabi Isan zai dawo, sai Allah ya ce wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida. Babu ɗaya daga cikin ahlil kitabi, mutanen littafi, sai sun yi imani da cewa Annabi Isa bai mutu ba, kamar yadda su Yahuda suka ce sun kashe shi, kuma suka ce sun yi crucify shi. Shine wa qaulihim inna qatalna al-masihu Isa ibn Maryam, da zantan da suka ce sun kashe Isa Almasihu dan Maryama ma'aikin Allah. Sai Allah ya ce wa ma qataluhu, ya ce ba su kashe shi ba. Yace wa ma salabuhu, ya ce kuma ba su yi crucify kin shi ba, ba su rataye shi ba, ba su gicciye shi ba. Shine ils l'ont pas crucifié, ils l'ont pas tué. Sai dai Allah ya sa musu une apparence, walakin shubbiha lahum. Sai dai an sa musu apparence. Wa ma qataluhu yaqinan, a yaqini ba su kashe shi ba. Bal rafa'ahu Allahu ilaihi, Allah ya daga shi sama zuwa gare shi. Wa kana Allahu azizan hakima, Allah kuma al-aziz ne, mabuwayi ne, al-hakim ne, mai hikima ne. Dan haka sai Allah ce babu ɗaya daga cikin Ahlul kitabi. Kenan wannan c'est un verset eschatologique. Kama kuma da Allah ce shi Annabi Isa wa innahu la ilmun lisa'a, shi Annabi Isa iya cikin manya-manyan alamomi na tashin kiyama. Kenan pour comprendre ce qui se passe au monde actuellement, il faut comprendre ce genre de versets et tous les hadiths eschatologiques na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka kun ga sun kashe yanzu Hassan Nasrullah, yanzu dan su provoke kin Iran. Iran tana shiga, Rasha za ta shiga, China za ta shiga. Shikenan c'est la troisième guerre mondiale, kuma ƙarshen ta c'est la guerre peut-être de la fin des temps qui va commencer. Et avec cette guerre-là, peut-être l'apparition de Al-Mahdi qui va réunir les musulmans. Et kenan babu wani zancen aƙida, kowa musulmi za a zo a gamu ne, saboda ça serait une bataille, une guerre existentielle et une guerre de civilisation. Kenan in ta koma guerre de civilisation, kankin musulmi, kankin Krista, orthodoxe, les orthodoxes za su yi alliance ne da su da musulmi, kamar yadda Qur'ani ta nuna. Su daga cikin Krista su ne masu taushin hali wanda sun yi gwada ƙauna ga musulmi par rapport ga Yahudawa. Dama su a can ma Yahuda Allah ya nuna caractère su, duk wanda ya karanta Qur'ani. A Allah ya ce ba za su yarda da kai, walan tarda ankal Yahuda wan nasara hatta tattabi'u millatahum. Allah ya ce Yahudu da Nasara ba za su yarda ba da kai har sai ka bi aqidar su, sai ka bi hanyar su ta kafirci na addinin su. To kenan sai ka bi millakin su, sai ka bi addinin su. To wannan shine abubuwa ne on est en train de vivre, gashi da suna haraka ta ƙarshen duniya.
Alamomi na tashin kiyama, kankanan alamomin tashin kiyama duk sun kare. Duka waɗannan abubuwa da aka yi tun da Première Guerre mondiale, Deuxième Guerre mondiale, yanzu avec les phénomènes du terrorisme, avec maintenant les guerres là au Moyen-Orient da sauransu, da wannan guerre, wannan gashi da suna Russo Ukrainian kinan, duka ababe ne wanda suna da alaka da eschatologie. Kenan mu riƙa kullun ka san addinin nan, il est au centre de tout. La religion là est au centre de tout, bien que certains ils ne croient pas en Dieu, mais tout celui qui lit le Coran et les hadiths prophétiques, il va comprendre ce qu'on est en train de vivre actuellement. In kana da ilimi na Qur'ani kuma kana da ilimi na siyasa ta duniya, to sai ka gane wannan al'amura da suke faruwa yanzu a duniya. To wannan shine kisa wannan na Hassan Nasrullah. Iran ba za ta sa ido ta yi kallo ba. Iran ƙarshen ta in ta shiga abinda ita Isra'ila take so ji take, Iran ba su da makamai na nukiliya. Iran kuma ina mai tabbatar muku suna da makamin nukiliya, suna da shi, saboda taƙiyya ce, ba za su faɗi ba. Les Israéliens, ils leur ont assassiné beaucoup de gashi da suna chercheurs kinsu, les chercheurs waɗanda suke les chimistes, waɗanda suke abin ne kinsu, suke créer kin wannan abin ne na haraka na makamai na nukiliya da sauransu. Isra'ila ta yi ta assassiner kin da yawa cikin masu ilimi na Iran, amma suna nan ai ba kariya ba suke. Kuma Hassan Nasrallah da suka kashe shi, da yawa akwai su yanzu a cikin Hezbollah wanda za su hutu. Wannan yaƙi sai an gwabza shi tsakanin Yahudawa da su da Musulmi. Wannan hanyar ce muke bi. Muna nan muna converge ne zuwa ga waɗannan alamomi na tashin kiyama, manya-manyan alamomin tashin kiyama, saboda manzon Allah ya ce daga ɗaya ya fito, ya ce to duka za su riƙa bin juna ne kamar yadda tabji in ya cire, in tabji ya cire kakani tar ne za su riƙa bin juna. Kenan daga Almahadi ya fito, Almasihu Dajjal bayyana, Annabi Isa sabko, shine a in yaso shine wa khuruju Ya'juj wa Ma'juj, su Ya'juj wa Ma'juj su fito, to wannan shikenan duniya ta zo ƙarshe. To muna nan muna converge ne zuwa ga waɗannan al'amura. Eh, daman su manya-manyan alamomin tashin kiyama, kamar yadda zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su 10 ne. 10 haka za su bi juna tar, haka za su bi juna. Les tremblements de terre da sauran duka ba an fara ba. To shine ad-dukhan, hayaki da zai tashi, ha, wa salasatu khusuf, al khusuf shine tremblement de terre, ha, khasfun bil mashriq, khasfun bil maghrib, khasfun bil jaziratil arab, kuma da wata wuta da za ta taso daga Yemen ta kora mutane zuwa ga taron kiyama. Wannan shine na ƙarshe, wanda kuma hallo wa ulu'i shamsi min magharibiha, fitowar rana daga mahwadarta, duka waɗannan.